Ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su sahabbai sun fi kowa ilimi. Sahabbai sun fi kowa ilimi. Idan aka ce ma sahabbai sun aikata abu, idan kana da hankali, wallahi ka daina tunanin sun saba ma Allah, saboda duniya babu masoyin manzon Allah kamar sahabban Annabi Muhammad. Kuma in banda sahabban nan, kai ma yanzu da ba musulmi ba ne. Dalilinsu musuluncin ya yaɗu har ya iso gare ka. Don haka ba a suranta sahabbai da kafurci ko bid'a ko fasikanci. Duk wani abin da ake makuran ilimi yana ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka idan aka ce Sayyidina Umar ya ce ya nada limami Ubay bin Ka'ab ya zama limamin tarawihi, ce to a bid'a ne. To bari, alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata. Sai ce me? Wa sunnatil khulafa'ir rashidina, ku yi riko da sunnar halifofi shiryayyu. Sai manzon Allah ya ce almahdiyina min ba'di. Akwai riwaya da ke cewa tamassaku biha, ku damƙi wannan tafarki na sahabbaina, wa abdu alaiha, ku ciza alaiha bin nawajizi, da haƙora, ku ciza da haƙora. Bayan annabi ya ce ku damƙe, ya ce ku ciza. Sai manzon Allah ya ce wa iyyakum muhdathatil umuri, to ina gargaɗin ku kar ku yadda da kirkirarrun al'amura. Kaga yadda annabi ya kasa magana, ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnar halifofi. Da annabi ya faɗi wannan sai ya ce to ku damƙe su, ku ciza da haƙora. Sannan sai annabi ya ce to ina gargaɗin ku game da bid'a. Ashe kaga sunnar annabi bid'a ba ta shiga, sunnar halifofi bid'a ba ta shiga. Shi yasa annabi ya ce ku yi riko da sunnar halifofi. Kaga idan aka ce khulafa'ur rashidun al-mahdiyyin, al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin min ba'di, a bayan na tafi halifofi shiryayyu, babu shakka sayyidina Abubakar shine number 1. Sai wa? Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Don haka in ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ilamul Muwaqqi'in, a mujallar na 4 shafin 190 da 39, da ya kawo hadisin al-Irbad bin Sariya, sai ya ce ka dubi abubuwa guda uku da annabi ya yi wasiya. Na ɗaya, abinda zai gwada maka aikin Sayyidina Umar yana da ƙarfi a musulunci gaba ɗaya. Idan Sayyidina Umar ya aikata wani abu, wannan aikin yana da ƙarfi. Qarana sunnatahu bi sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya hada su wuri guda, alaikum bi sunnati wa sunnati. Kaga annabi ya hada sunnoni guda biyu, ku riƙe sunnata kuma ku riƙe sunnar shugabanni na ƙwarai da za su zo a bayana, saboda muhimmancin riko da tafarkin Sayyidina Umar da kuma sayyidina Abubakar. Na biyu, ba ma riko kaɗai ba, amara bittiba'ihima, annabi yayi umarni a bisu. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Manzo Allah ya ce tamassaku alaiha. Kaga ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnarsu. Na uku fa, ba laga fil amri, annabi sai ya tsananta, hatta amara bi an yu'adda alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce kai in ta kai ga da haƙora zaka ciji tafarkin Sayyidina Umar, ka yi riko da tafarkin Sayyidina Umar da kuma sayyidina Abubakar, in ji manzon Allah. Ba ma ka riƙe da hannu ba, annabi ya ce in za ka ciza da haƙori, ka ciza. Kaga da kenan idan aka ciji abu da haƙori to kwacewa yana da wahalan gaske. Shine sai ya ce wa hadha. To tunda annabi ya faɗi wannan, ai annabi ya san abin da zai auku a bayan shi. Manzo Allah ya ce ku riƙe sunnata. Idan da annabi ya tsaya haka, babu shakka ya wadatar, saboda ai sunnar sayyidina Abubakar sunnar Manzon Allah ce, sunnar Sayyidina Umar sunnar Manzon Allah ce. Amma saboda annabi ya nuna mana muhimmancin biyayya ga sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai annabi ya ware musu sunna mai zaman kanta. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i, saboda muhimmancin riko da tafarkin waɗannan. To tunda annabi ya ware, sai malamai suka ce to ashe kenan ya tanawalu ma aftau bihi. Idan wani sayyidina Abubakar aka ce yayi fatawa, to wallahi idan ba sunnar annabi Muhammad ba, Idan ka ƙi bin wannan fatawa, babu shakka ka saba wa manzon Allah.